Tijjani Hussaini Gandu, kaga a shafin na Muryar Kwankwasiya, ka yi baje kolin a ƙarshen ƙungiyar mawallafa Kwankwasiya ta ƙasa baki ɗaya, kuma kai kake jagorantar wannan ƙungiya. Me ya baka arashin ganin kayi wannan baje kolin na waƙoƙin Kwankwasiya da ma jam'iyyar NNPP a wannan ƙasa da a reshen jihar Kano?
To, kamar yadda ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya muka tsara muka gabatar da waƙoƙinmu a yau, muna nufin kamar yadda sauran 'yan takarkaru suke yi ne. Kowane ɗan takara yana cewa ya zo ya bayyana ƙudurinsa ko kuma ya ƙaddamar da abin nan ɗin yaƙin takararsa. To mu ma mun shirya makamanmu da harkar da waƙoƙin da muke na shiga wannan takara, na shiga wannan kan ɗin insha Allah.
To amma Ahmad Tijjani Hussaini Gandu, a wani arashi da kare wannan mawaƙa da kuma gaga manyan baƙi sun zo, ga kafafen yaɗa labarai sun zo sun ɗauka, ya kada zuciyarka?
Hakika mun yi farin ciki da wannan taro. Na farko dai mun yi lafiya, mun tashi lafiya.
Na'am.
Kuma mun cika wa members ɗinmu alƙawarin cewa akwai members ɗin da bai taɓa yin waƙa a gaban wani babba ba, yau cikin ikon Allah ya gabatar. Akwai wanda ake jin waƙoƙinsu ba san su kai ba, yau cikin ikon Allah ya zo sun gabatar. Wasu waƙoƙin ne da nake shugaba ba san su ba sai yau. Hakika na yi farin ciki wannan mara misaltuwa.
To duba da lokaci dai da baka san tambaya, kuma gashi abubuwa sun ma yawa. Yanzu aka a studiyon same ma kun gani haka yanzu aiki ma yake, amma muka dan tsare shi haka. Ya kake ganin yadda kakar zaɓen nan za ta kasance?
A insha Allah NNPP jam'iyya ta NNPP tun daga sama zuwa ƙasa ba mu da haufi. Muna ganin haske, muna ganin kuma alamun nasara insha Allah, ba mu da wani jan Allah ya zauna lokaci kawai muke jira.
To akwai wata waƙa da yanzu yanzu nan ma mai sauraro yake rubuta, ai mai kallon mu yanzu haka yake cewa ba akwai wata waƙa da kai farin sarki Kwankwaso.
Eh.
Wai ka ɗan rera musu wai domin su tabbatar da.
Ai waƙa ce wadda take kamar zube in aka rera ta, tunda ba amshi ake kama ba, amma dai zan iya yin tashin waƙar, tunda dai waƙa ce wadda muka yi da mawaƙiyar tare muka yi. Ma'ana ba ni kaɗai ke yi ba.
Za a ji ku biyu murya tana hawa. Eh.
Kawai dai ana cewa mu je zuwa farin sarki Kwankwaso, farin sarki
Salamatu ɗan Musa kai wa makiyara. To kun ji Tijjani Gandu dai mai maga sunanka? To ba dai na faɗa ba. A Tijjani mai a ƙarshe wani albishir ake da shi ga masoya da kuma Kwankwasawa da 'yan siyasa na Najeriya, tunda ba ya Kano kake ba, za a ce duniya baki ɗaya?
To mu gaskiya iya ɓangaren wa kamar ni kaɗai kawai ina nan cewa waƙa kamar guda 10 wadda za a kaddamar sababbi wanda ba a tabbata ba.
Na'am na'am.
Wannan kaɗai kawai na san za mu kai wani nan ƙasa.
Sababbi insha Allah.
Ni kaɗai kenan.
Kai kaɗai, ba ma wanda ƙungiya ba.
Ba ƙungiya ba.
Eh.
To saboda haka mun yi shiri wanda kawai mutane su tsumaye mu a cikin wannan wata na Disamba in Allah ya da ko da ƙarshen sa za mu fitar da duka wannan waƙoƙin.
To me zaka ce da kafar sadarwa ta Muryar Kwankwasiya a Najeriya wallahi?
To Muryar Kwankwasiya ba abin da za mu ce musu sai dai a saka da alkhairi, saboda mutane ne wanda suke jajirtattu, waɗanda suke tun farkon wannan gwagwarmayar da su aka fara. Wani kafa wanda suke wannan gwagwarmayar gaskiya Muryar Kwankwasiya za a iya zuwa kan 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 kafaɗa da kafaɗa, ba abin da za mu ce musu Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da jajircewa akan hidima ta tallata wannan harkar ta Kwankwasiya.
To da me za a rufe musu waƙa? Da me za a rufe musu? A rufe musu da wata waƙa mana. Ga oga Kwankwasa ce ga oga.
To ga oga ku faɗi.
Ga oga.
Oga sama har ƙasa dai.
Ga oga.
Kwankwasa ne yau har jiya dai.
Ga oga.
Abu sarki tsarin mu da ɗai.
Ga oga.
A ga haske ya faɗaɗa dai.
Ga oga. Godiya Ahmad Tijjani Hussaini Gandu. Wannan hular da kuke gani a kansa ta Muryar Kwankwasiya ce, saboda shi ma memba ne a wannan kafa ta Muryar Kwankwasiya, kuma yana alfahari da ita. Kuma kun ji yadda ya mana waƙoƙi ba ko sisi, ba ko sisi. Mawaƙi ne fitacce wanda in zai waƙa sai kawo da miliyan 20 ko 30. To muna godiya Ahmad Tijjani Hussaini Gandu da ka shigo mana a wannan shafi namu na Muryar Kwankwasiya. Ni dai sunana da Zagoran Dutse nake muku bye.